Ango ne aka yi masa aure sati guda, wai kawai suna hira irin an ji daɗin hirar nan, kawai sai ya ce mata ɗauko jagira. Ta ce me za ka da jagira? Ce da Allah ɗauko. Ta ɗauko jagira, shikenan sai ya ce yanzu fa na ce na sake ki fakin safu ko? Ta ce a haba, to rubuta mana. Sai ta ce nawa zan rubuta? Sai ta ce masa rubuta uku magani. Sai ya rubuta, ya sake ta saki uku. Sai kuma ya bata, ta ce kai ka ba rubuta? Wallahi ko na ji malamai sun ce fa ba a wasa da saki, kuma ka rubuta uku. Sai ya fashe da kuka, ita ma ta fashe da kuka, wayyo Allah, wayyo Allah. Za ka ci a tafi gidan Daurawa. 11 dare na zo tare da mutane a ƙofar gidana, ni ma na da a gaji, na tare da su yana wani haka da hannu. Na ce a me faru za ka zo min gida da daddare bawan Allah? Karama kalla, wallahi mun kasa bacci, mun kasa sauƙi tsaye, wallahi malam tun safe ban ci komai ba. Muka ta neman gidanka, a ce kana can, a ce an ce ai dama in ba ya zo yana neman gidana, duk mutanen Kano jama'a ta ne, to sai ai gabar da kai wani yamma da kai, har sai ka wuni baka san gidan ba, saboda ba a san ka ba, ba za a nuna maka gidana ba. Na ce amma da ni kai wa waya ne maka kwatance, da yanzu ka zo, ko in tura maka abin nan address, kowa kace kaka gidana zai kaka. To yanzu me ya faru? Yace wallahi malam kaji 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 abin da ya fance, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Sai ƙara rikicewa. Nace to yanzu kaga dare yayi, ka dawo da safe. Don Allah malam, nace ka dawo da safe, ka zo da waliyinta da waliyinka, ku zo da safe. Suka dawo da safe, ɗan safe ko sai ga su. Ya ji ya ca kuma waliyinsa, ta ma ta zo da waliyinta. Na ce ga takarda ya rubuta mata, kuma hadisi ya zo cewa abu uku ba a wasa da su, daga ciki akwai saki. An ce da na gaske da na wasa duk ɗaya ne, ya zartu. Yanzu ya za a yi? Suka sake rushewa da kuka, wayyo Allah, wayyo. In ce a ba kuka, ku tsaya tukunna ku ji mana. Na ce kuma gashi kotunan mu din na Najeriya akan malikiya muke tafiya. Malikiya kuma saki uku a kalma ɗaya uku ne. Wattalaqu salasu fil kalimatil wahida biɗa wa yaqa'u, haka mai risala ya ce. Saki uku a kalma ɗaya biɗa ne, amma in an yi yayi. Ya sake rushewa da kuka. Nace to amma a babun fatawa ana iya aro wata mazhaba, amma da sharaɗi idan akwai alƙalin da zai mai da ita hukunci ta tashi daga fatawa. Ma'ana in na rubuta hujjojin aka kai wa alƙali zai yi sitamfi cewa mai da shi hukunci, saboda hukumul Hakim yarfa'ul khilaf. Idan alƙali ya fatawa akan mas'ala ko da shaziya ce, to ta zama daidai. Yace so kaga wannan ko ba malikiya wace, sai ce na fita daga malikiya. Nace to aka na ba a ciki kake ba, wai ya fita daga malikiyar. To so da aka na rubuta, na zubo hujjoji, na zubo dalilai, na zubo hujjoji, na zubo dama akwai alƙalan da mun yi wannan yarjejeniyar da su cewa in dai na yi fatawa, maimakon a ta samun saɓani, in an kai musu kotu za su buga cewa ta koma hukunci. Kenan in mutum bai yarda da ita ba sai dai ya tafi court of appeal, amma ba zai zo ya ce fatawar Daurawa ba ce wurga ta shara, tunda fatawar ka za a iya wurga ta shara in ba a so. Fatawa daban, hukunci daban. To sai na samu alƙali, sai ya ce to shikenan a kawo masa matsalar. Da wani abin tausayi ne, in ma baka shiga kaware ba, zuwa za su ci gaba kuma da yin na bayan fage, tunda matasa ne yara ba ilimi gare su ba. In baka samu ƙofar da ka gyara auren ba, to kuma zai je ya ci gaba da lalata da ita, kuma ga ƙofar an samu. Na kawo su Sheikh Usaimin, su Sheikh Ibn Baz na zamani, na kawo su Ibn Taymiyyah, ga sahabbai, samu Abdullahi bin Abbas da yan wasu kaɗan, su Sayyidina Ali, na gangaro tabi'ai, na kwaso wasu, na gangaro na kwaso wasu, na jero sunayen malamai. Dama akwai su Ibn Hazm suna ciki, su Dawuda Az-Zahiri suna ciki, su Albani suna ciki, su Shaukani suna ciki, su Sadi Hassan Khan suna ciki. Malam na cika masa takarda, na sa suna na ƙasa na sign.
Aka kai wa alƙali ya duba ya ce wannan yayi, ni ma an taɓa ni wannan zan sa a fayil ɗinsu. Sai ya ce ya zartar da hukuncin ya mai da matarsa ukun nan ya mai da shi ɗaya. Na ce kuma Libya haka suka yi, Malikiya suke, amma a matsala ango ne aka yi masa aure sati guda, wai kawai suna hira irin an ji daɗin hiran nan, kawai sai ya ce mata ɗauko jagira. Ta ce me za ka da jagira? Ce da Allah ɗauko. Ta ɗauko jagira, shikenan sai ya ce yanzu fa na ce na rusa keke fakin sa ko? Ta ce a haba, to rubuta mana. Sai ta ce nawa zan rubuta? Sai ta ce masa rubuta uku magani. Sai ya rubuta, ya sake ta saki uku. Sai kuma ya bata, ta ce kai ka ba rubuta? Wallahi ko na ji malamai sun ce fa ba a wasa da saki, kuma ka rubuta uku. Sai ya fashe da kuka, ita ma ta fashe da kuka, wayyo Allah, wayyo Allah. Za ka ci a tafi gidan Daurawa. 11 dare na zo tarar da mutane a ƙofar gidana, ni ma na da a gaji, na tarar da su yana wani haka da hannu. Na ce a me ya faru za ka zo min gida da daddare bawan Allah? Karama kalla, wallahi mun kasa bacci, mun kasa sauƙi tsaye, wallahi malam tun safe ban ci komai ba. Muka ta neman gidanka, a ce kana can, a ce an ce ai dama in ba ya zo yana neman gidana, duk mutanen Kano jama'a ta ne, to sai ai gabar da kai, wani yamma da kai, har sai ka wuni baka san gidan ba, saboda ba a san ka ba, ba za a nuna maka gidana ba. Na ce amma da ni kai wa waya ne maka kwatance, da yanzu ka zo, ko in tura maka abin nan address, kowa kace kaka gidana zai kaka. To yanzu me ya faru? Yace wallahi malam kaji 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 abin da ya fance, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Sai ƙara rikicewa. Nace to yanzu kaga dare yayi, ka dawo da safe. Don Allah malam, nace ka dawo da safe, ka zo da waliyinta da waliyinka, ku zo da safe. Suka dawo da safe, ɗan safe ko sai ga su. Ya ji ya ca kuma waliyinsa, ta ma ta zo da waliyinta. Nace ga takarda ya rubuta mata, kuma hadisi ya zo cewa abu uku ba a wasa da su, daga ciki akwai saki. An ce da na gaske da na wasa duk ɗaya ne, ya zartu. Yanzu ya za a yi? Suka sake rushewa da kuka, wayyo Allah, wayyo. In ce a ba kuka, ku tsaya tukunna ku ji mana. Na ce kuma gashi kotunan mu din na Najeriya akan Malikiya muke tafiya. Malikiya kuma saki uku a kalma ɗaya uku ne. Wattalaqu salasu fil kalimatil wahida biɗa wa yaqa'u. Haka mai risala ya ce. Saki uku a kalma ɗaya biɗa ne, amma in an yi yayi. Ya sake rushewa da kuka. Na ce to amma a babun fatawa ana iya aro wata mazhaba, amma da sharaɗi idan akwai alƙalin da zai mai da ita hukunci ta tashi daga fatawa. Ma'ana in na rubuta hujjojin aka kai wa alƙali zai yi sitamfi cewa mai da shi hukunci, saboda hukumul Hakim yarfa'ul khilaf. Idan alƙali ya fatawa akan mas'ala ko da shaziya ce, to ta zama daidai. Yace so kaga wannan ko ba malikiya wace, sai ce na fita daga malikiya. Nace to aka na ba a ciki kake ba, wai ya fita daga malikiyar. To so da aka na rubuta, na zubo hujjoji, na zubo dalilai, na zubo hujjoji, na zubo dama akwai alƙalan da mun yi wannan yarjejeniyar da su cewa in dai na yi fatawa, maimakon a ta samun saɓani, in an kai musu kotu za su buga cewa ta koma hukunci. Kenan in mutum bai yarda da ita ba sai dai ya tafi kotun Court of Appeal, amma ba zai zo ya ce fatawar Daurawa ba ce wurga ta shara, tunda fatawar ka za a iya wurga ta shara in ba a so. Fatawa daban, hukunci daban. To sai na samu alƙali, sai ya ce to shikenan a kawo masa matsalar. Da wani abin tausayi ne, in ma baka shiga kaware ba, zuwa za su ci gaba kuma da yin na bayan fage, tunda matasa ne yara ba ilimi gare su ba. In baka samu ƙofar da ka gyara auren ba, to kuma zai je ya ci gaba da lalata da ita, kuma ga ƙofar an samu. Na kawo su Sheikh Usaimin, su Sheikh Ibn Baz na zamani, na kawo su Ibn Taymiyyah, ga sahabbai, samu Abdullahi bin Abbas da yan wasu kaɗan, su Sayyidina Ali, na gangaro tabi'ai, na kwaso wasu, na gangaro na kwaso wasu, na jero sunayen malamai. Dama akwai su Ibn Hazm suna ciki, su Dawuda Az-Zahiri suna ciki, su Albani suna ciki, Su Shaukani suna ciki, su Sadi Hassan Khan suna ciki. Malam, na cika masa takarda, na sa suna na ƙasa na sign. Aka kai wa alƙali, ya duba ya ce wannan yayi, ni ma an taɓa ni wannan zan sa a fayil ɗinsu. Sai ya ce ya zartar da hukuncin ya mai da matarsa ukun nan ya mai da shi ɗaya. Na ce kuma Libya haka suka yi, Malikiya suke, amma a matsalar ango ne aka yi masa aure sati guda, wai kawai suna hira irin an ji daɗin hirar nan, kawai sai ya ce mata ɗauko jagira. Ta ce me za ka da jagira? Ce da Allah ɗauko. Ta ɗauko jagira, shikenan sai ya ce yanzu fa na ce na rusa keke fakin sa ko? Ta ce a haba, to rubuta mana. Sai ta ce nawa zan rubuta? Sai ta ce masa rubuta uku magani. Sai ya rubuta, ya sake ta saki uku. Sai kuma ya bata, ta ce kai ka fa rubuta, wallahi ko na ji malamai sun ce fa ba a wasa da saki, kuma ka rubuta uku. Sai ya fashe da kuka, ita ma ta fashe da kuka, wayyo Allah, wayyo Allah. Za ka ci a tafi gidan Daurawa. 11 dare na zo tarar da mutane a ƙofar gidana, ni ma na da a gaji, na tarar da su yana wani haka da hannu. Na ce a me ya faru za ka zo min gida da daddare bawan Allah? Karama kalla, wallahi mun kasa bacci, mun kasa sauƙi tsaye, wallahi malam tun safe ban ci komai ba. Muka ta neman gidanka, a ce kana can, a ce an ce ai dama in ba ya zo yana neman gidana, duk mutanen Kano jama'a ta ne, to sai ai gabar da kai, wani yamma da kai, har sai ka wuni baka san gidan ba, saboda ba a san ka ba, ba za a nuna maka gidana ba. Na ce amma da ni kai wa waya ne maka kwatance, da yanzu ka zo, ko in tura maka abin nan address, kowa kace ka haka gidana zai kaka. To yanzu me ya faru? Yace wallahi malam kaji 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 abin da ya fance, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Sai ƙara rikicewa. Nace to yanzu kaga dare yayi, ka dawo da safe. Don Allah malam, nace ka dawo da safe, ka zo da waliyinta da waliyinka, ku zo da safe. Suka dawo da safe, ɗan safe ko sai ga su. Ya ji ya ca kuma waliyinsa, ta ma ta zo da waliyinta. Na ce ga takarda ya rubuta mata, kuma hadisi ya zo cewa abu uku ba a wasa da su, daga ciki akwai saki. An ce da na gaske da na wasa duk ɗaya ne, ya zartu. Yanzu ya za a yi? Suka sake rushewa da kuka, wayyo Allah, wayyo. In ce a ba kuka, ku tsaya tukunna ku ji mana. Na ce kuma gashi kotunan mu din na Najeriya akan Malikiya muke tafiya. Malikiya kuma saki uku a kalma ɗaya uku ne. Wattalaqu salasu fil kalimatil wahida biɗa wa yaqa'u. Haka mai risala ya ce. Saki uku a kalma ɗaya biɗa ne, amma in an yi yayi. Ya sake rushewa da kuka. Nace to amma a babun fatawa ana iya aro wata mazhaba, amma da sharaɗi idan akwai alƙalin da zai mai da ita hukunci ta tashi daga fatawa. Ma'ana in na rubuta hujjojin aka kai wa alƙali zai yi sitamfi cewa mai da shi hukunci, saboda hukumul Hakim yarfa'ul khilaf. Idan alƙali ya fatawa akan mas'ala ko da shaziya ce to ta zama daidai. Yace so kaga wannan ko ba malikiya wace, sai ce na fita daga malikiya. Nace to aka na ba a ciki kake ba, wai ya fita daga malikiyar. To so da haka na rubuta, na zubo hujjoji, na zubo dalilai, na zubo hujjoji, na zubo dama akwai alƙalan da mun yi wannan yarjejeniyar da su cewa in dai na yi fatawa, maimakon a ta samun saɓani, in an kai musu kotu za su buga cewa ta koma hukunci. Kenan in mutum bai yarda da ita ba sai dai ya tafi kotun Court of Appeal, amma ba zai zo ya ce fatawar Daurawa ba ce wurga ta shara, tunda fatawar ka za a iya wurga ta shara in ba a so. Fatawa daban, hukunci daban. To sai na samu alƙali, sai ya ce to shikenan a kawo masa matsalar. Da wani abin tausayi ne, in ma baka shiga ka ware ba, zuwa za su ci gaba kuma da yin na bayan fage, tunda matasa ne yara ba ilimi gare su ba. In baka samu ƙofar da ka gyara auren ba, to kuma zai je ya ci gaba da lalata da ita, kuma ga ƙofar an samu. Na kawo su Sheikh Usaimin, su Sheikh Ibn Baz na zamani, na kawo su Ibn Taymiyyah, ga sahabbai, samu Abdullahi bin Abbas da yan wasu kaɗan su Sayyidina Ali.
Na gangaro tabi'ai, na kwaso wasu, na gangaro na kwaso wasu, na jero sunayen malamai. Dama akwai su Ibn Hazmin suna ciki, su Dawuda Az-Zahiri suna ciki, su Albani suna ciki, su Shaukani suna ciki, su Sadi Hassan Khan suna ciki. Malam, na cika masa takarda, na sa suna na ƙasa na sign. Aka kai wa alƙali, ya duba ya ce wannan yayi, ni ma an taɓa ni wannan zan sa a fayil ɗinsu. Sai ya ce ya zartar da hukuncin ya mai da matarsa ukun nan, ya mai da shi ɗaya. Na ce kuma Libya haka suka yi, Malikiya suke, amma a matsalar ango ne aka yi masa aure sati guda, wai kawai suna hira irin an ji daɗin hirar nan, kawai sai ya ce mata ɗauko jagira. Ta ce me za ka da jagira? Ce da Allah ɗauko. Ta ɗauko jagira, shikenan sai ya ce yanzu fa na ce na sake ki fakin safu ko? Ta ce a haba, to rubuta mana. Sai ta ce nawa zan rubuta? Sai ta ce masa rubuta uku magani. Sai ya rubuta, ya sake ta saki uku. Sai kuma ya bata, ta ce kai ka fa rubuta, wallahi ko na ji malamai sun ce fa ba a wasa da saki, kuma ka rubuta uku. Sai ya fashe da kuka, ita ma ta fashe da kuka, wayyo Allah, wayyo Allah. Za ka ci a tafi gidan Daurawa. 11 dare na zo tarar da mutane a ƙofar gidana, ni ma na da a gaji, na tarar da su yana wani haka da hannu. Na ce a me ya faru za ka zo min gida da daddare bawan Allah? Karama kalla, wallahi mun kasa bacci, mun kasa sauƙi tsaye, wallahi malam tun safe ban ci komai ba. Muka ta neman gidanka, a ce kana can, a ce an ce ai dama in ba ya zo yana neman gidana, duk mutanen Kano jama'a ta ne, to sai ai gabar da kai, wani yamma da kai, har sai ka wuni baka san gidan ba, saboda ba a san ka ba, ba za a nuna maka gidana ba. Na ce amma da ni kai wa waya ne maka kwatance, da yanzu ka zo, ko in tura maka abin nan address, kowa kace ka haka gidana zai kaka. To yanzu me ya faru? Yace wallahi malam kaji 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 abin da ya fance, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Sai ƙara rikicewa. Nace to yanzu kaga dare yayi, ka dawo da safe. Don Allah malam, nace ka dawo da safe, ka zo da waliyinta da waliyinka, ku zo da safe. Suka dawo da safe, ɗan safe ko sai ga su. Ya ji ya ca kuma waliyinsa, ta ma ta zo da waliyinta. Na ce ga takarda ya rubuta mata, kuma hadisi ya zo cewa abu uku ba a wasa da su, daga ciki akwai saki. An ce da na gaske da na wasa duk ɗaya ne, ya zartu. Yanzu ya za a yi? Suka sake rushewa da kuka, wayyo Allah, wayyo. In ce a ba kuka, ku tsaya tukunna ku ji mana. Na ce kuma gashi kotunan mu din na Najeriya akan Malikiya muke tafiya. Malikiya kuma saki uku a kalma ɗaya uku ne. Wattalaqu salasu fil kalimatil wahida biɗa wa yaqa'u, haka mai risala ya ce. Saki uku a kalma ɗaya biɗa ne, amma in an yi yayi. Ya sake rushewa da kuka. Nace to amma a babun fatawa ana iya aro wata mazhaba, amma da sharaɗi idan akwai alƙalin da zai mai da ita hukunci ta tashi daga fatawa. Ma'ana in na rubuta hujjojin aka kai wa alƙali, zai yi sitamfi cewa mai da shi hukunci, saboda hukumul Hakim yarfa'ul khilaf. Idan alƙali ya fatawa akan mas'ala ko da shaziya ce, to ta zama daidai. Yace so kaga wannan ko ba malikiya wace? Sai ce na fita daga malikiya. Nace to aka na ba a ciki kake ba, wai ya fita daga malikiyar. To so da aka na rubuta, na zubo hujjoji, na zubo dalilai, na zubo hujjoji, na zubo dama akwai alƙalan da mun yi wannan yarjejeniyar da su cewa in dai na yi fatawa, maimakon a ta samun saɓani, in an kai musu kotu za su buga cewa ta koma hukunci. Kenan in mutum bai yarda da ita ba, sai dai ya tafi kotun Court of Appeal, amma ba zai zo ya ce fatawar Daurawa ba ce wurga ta shara, tunda fatawar ka za a iya wurga ta shara in ba a so. Fatawa daban, hukunci daban. To sai na samu alƙali, sai ya ce to shikenan a kawo masa matsalar. Da wani abin tausayi ne, in ma baka shiga kaware ba, zuwa za su ci gaba kuma da yin na bayan fage, tunda matasa ne yara, ba ilimi gare su ba. In baka samu ƙofar da ka gyara auren ba, to kuma zai je ya ci gaba da lalata da ita, kuma ga ƙofar an samu. Na kawo su Sheikh Usaimin, Su Sheikh Ibn Baz na zamani, na kasu Ibn Taymiyya, ga sahabbai samo Abdullahi bin Abbas da 'yan wasu kaɗan, su Sayyidina Ali, na gangaro tabi'ai, na kwaso wasu, na gangaro na kwaso wasu, na jero sunayen malamai. Dama akwai su Ibn Hazmin suna ciki, su Dawuda Az-Zahiri suna ciki, su Albani suna ciki, su Shaukani suna ciki, su Sadi Hassan Khan suna ciki. Malam, na cika masa takarda, na sa suna na ƙasa, na sign. Aka kai wa alƙali, ya duba ya ce wannan yayi, ni ma an taɓa ni wannan zan sa a fayil ɗinsu. Sai ya ce ya zartar da hukuncin ya mai da matarsa ukun nan, ya mai da shi ɗaya. Na ce kuma Libya haka suka yi, Malikiya suke, amma a mas'alar.